بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
سيد الأولين والآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد عدد الرجال والنساء. اللهم صل على سيدنا محمد عدد الأعرب والعجم. اللهم صل على من لا نبي بعده أبد الآباد. يا صمد يا فرد يا قديم يا دائم يا واحد يا واحد. Muna roƙonka ka agaje mu, ka taimake mu, ka biya buƙatotinmu, ka sa wannan zama ya amfane mu duniyanmu da lafiranmu. Wannan kwanuka masu tarin albarka guda 10, Allah ka sada mu da alkhairorin da suke ciki na yan taswa daga wuta da gawara da rahama. Allah ka taimake mu, abin da a gabanmu kuma na ɗawainiya Allah ka yassare muna. Allah shi ba mu lahiya da zama lafiya. Wanda ya assasa wannan zama Allah ya gafarta musu. Wa'anda aka zaman ba su da rayuwa Allah ya kai nasu rabo wurinsu. Allah ya zaunar da jihar mu ta Kebbi lahiya lau da sauran biladin musulmina. Allah ka kama hannun shugabannin ka aza su ka tuƙa mu zuwa bisa ga daidai ga abin da zai amfani cikin tuƙin nan na shugabanci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. وما أنا عليكم بحفيظ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللئيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإسلام. Allah mai kowa mai komi ya ara muna dama da lokaci don zaman da muka yi bisa ga kiran junanmu zuwa tunatarwa ga abin da zai amfane mu gobe. Har yau muna cikin suratu Hudu alaihi salam. Allah na ba mu labarin tarihukansu domin an gaya ma manzonmu, shi kuma ya gaya muna. Allah ya ce, nahnu naqussu alayka min anba'ir rusul ma nusabbit bihi hu'adaka. Mu ne za mu baka labari na kissoshin annabawa don ka samu zuciyarka ta natsu, ba kai dai an kai mu abin da an kai ma ba, duk annabawan ko ne ai mai. To muku mun jiya. To wannan shine. Yanzu za mu yi labarin mutanen Madiyana, su ne jama'ar Annabi Shu'aib. Madiyana tana tsakanin Sham, Siriya, zuwa ƙasar Hijaz, wato zuwa Madina inda manzo Allah yake. To dan wurin nan tsakanin Siriya da nan na aka yi Madiyana, kuma nan na aka yi Hijir ta Annabi Salihu, duk wurin nan na suke. Wa arsalna ila Madiyana akhahum Shu'aib. Wa arsalna, muna inji Allah ba wani ba, mun ka tayar da ambasada, muka turo ila Madiyana zuwa ga garin Madiyan, muka turo akhahu dan uwansu na kabila kuma dan uwansu na launi, suna ne Shu'aiban, Annabi Shu'aibu. Yayi rayuwa shekara 3300 yayi a duniya. Qala ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, wahiduhu, ku kadaita. Shine karon farko. Bayan shi za ku ji saƙo na biyu, malakum min ilahin gairuhu, wannan abin bauta ba ku da wani kuka sakai. To wannan duka shine rububiyya. Kowane ya dosi ya haɗe sannan shi haɗe abin da attahe ban abin da kuka yi an ka turo shi kai ne. Wala tanqusul mikyala, kada ku tauye Almikiyal, ma'auni na buhu ko na kwano ko na minana, wal mizana, da kuma mizan, abin da ya shahi sikeli ko ya shahi kwamfuta ko wani abu shi ko na awo irin wannan. Inni arakum, ina ganin ku, bi khairin, in kun haka shine alkhairi, kuna cikin alkhairi. Ni'imatun, ni'ima ce, tagnikun, tana wadatar da ku, an tadafifi, daga barin tadafifi. Abinda at tadafifi, ka auno sai ka riƙe wani abu ga yatsu ga harcenka, ko abin da at tadafifi, ka auno wani wuri da babban kwano, in ka zo ka canza ƙarami, ko ka auno da manyan buhuwa ka zo ka canza ƙanana, duk ya zama tadafif. To wannan mai yin taɗafifi ko ce ƙwara guda shekara 500 na wuta, ka shirya mu zama haka hadisi ya faɗa. Wa inni akhafu, wallahi ina ji muku tsoron, ina jin tsoron, alaikum, bisa gare ku, illan tuminu, in ba ku yi imani da magana ga kun ka riƙe haka ba, azaba yaumin muhidin, azaba yini mai kewayewa. Yinin lahira yini na wanda ya gewaye ko ina ka ta ita ta azaba, babu wurin bauɗewa. Amma duniya tana da ƙasar da adda hitina, ka tsallake ƙasar ka hau boda, to ka tsallake ma fitinar. To ni na ji muku tsoron wannan azaba bikum yuhlika kun ta halaka ku. Wa safal yau ya sifanta yini bihi majazan, amma yinin bisa ga majazi, a hina nuhin liwuqihi, abin da ka akwa cikin yinin, ba yinin adda hitinar ba. Wa ya qaumi, ka jashi, wa ya qaumi, ya ku mutane na, auhul mikyala, ku cika ma'auni na sa'i ko na buhu ko na komi, ko mota gare ka tiha, ka cika da yashi da kyau, in ba haka ba wallahi ba ne ya ɗauko maruwa. Wal mizani, da kuma skeli, ka riƙe gidan manka da kyau, kaka da a yi cuta. Ai atimmuha, atimmuhu ma, ku cika bil qisti, da adalci, bil adali, da adalci. Wala tabkhasu nasa, ka ku tauye ma mutane ashiya'ahum, sauran kayan su da ba ku cika da kyau ba. La tanqusuhum min huquqin shay'an, ka ku tauye daga haƙƙin su komi. Wala ta'saw fil arli mufsidina, ka ku tahi mufsidina, kuna mabannata, fil arli, bisa ga bayan ƙasa. Wannan ya nuna kenan banna ne, bil qatali, ko kisa, wa gairihi, ko neman asiya, ya yi shishigi, bi kasril musallasa, afsada, ya yi banna, wa mufsidin, ya zan cikin mabannata, halin mu'akkad. Ay li ma'ana amiliha ta'asau baqiyatullahi, wannan arzikin Allah ne, albaqi lakum ba'da iqa'il kaili, bayan cikawan ma'auni, wal wazni, da nauyi. Wannan khairul lakum, shi yahi, min albahasi, daga tauyewa din. In kuntum mu'minina, in kun zan mu'minai na ƙwarai ba jabu ba, to haka za ku bi. Wa ma ana alaikum bi hafizi, bayan wannan ni ban zan mai tsaro wanda zan hake kowa sai yayi, a'a, in gaya muku dai raqibun, ban zan ujazi ku ni an mai sakayya abi amalikum ba, mai sakayya hina gani. Inna ma bu'istu naziran, an tayar da ni nazir, mai ba da labarin gargaɗin gobe. To shi yanka aiko ni kuma na faɗi. To sai ce mi?
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا الله عليه توكلت وإليه أنيب.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari ya isuwa saƙo har mu mu yanzu mun shaida. Qalu sun kace lahu istihza'an bisa ga isgili, ya Shu'aibu, ba ko ya nabiyallahi ba, asalawatuka tamuruka, sallar da mun kaga kana ta yawaita yin ita ce ta umurce ka bi takalifi ka kallafa muna anna turuka murabu da ma aya abudu aba'una, abin da mun ka iske uwaye da kakanni sama min al-asnami na bautar gunki, sallar kace ta umurce ka kace mu bar wannan abu, aw na turuka koko mu bar annab al aikata fi amwalina ma nisha'u, ka kawo muna dokoki mu bar aikata abin da muka ga dama cikin dukiyanmu. Al ma'ana haza amrun badilun, wannan kan al'amari batacce na, la yad'u ilaihi da'am bi khairin, innaka la'antal alimur rashid, kai anta al alimu, kai ne ar-rashidu wanda an mai hankuri, kai ne shiryayye, wato mu duk ba na kware muke ba. Qalu zalika sun haɗi ne istihza'an bisa izgili, kamar ka ce sannu shirye. To qala ya qaumi, ya ce ya mutane na, ara'aytum, ku bani labari, in kuntum ala bayyinatin min rabbi, in na zo muku da wata hujja da dalili akan wannan manzanci na saƙo, wa razaqani minhu, da Allah azita rizqan hasanan, kyakkyawan arziki, halalan, abshu bihil haram, ai min al bahasi, daga tauyewar tadafifi da kuma yin tadafifi. To ko da na zo da haka dai ba za ku bi ba. Wa ma uridu, banu nihin an ukhalifakum, ni in saba muku, in ce ku ku yi ni in ki, ba shine manuhata ba. Wa azhaba ila ma nahakum, in tayi zuwa ga ma nahakum, abin nan da na hana ku ni ko in daura aikata anhu, wa artakibhu, in haushi, ba shine manuhata ba. Ai in ma uridu, in abin nuhi na illa al-islaha, sai gyara lakum ga tahiyar duniyar mu da lahirar mu, ƙasar mu ta zama bil adali da adalci, mastada'atu gwargwadon iko, wa ma tawfiqi, dacewa na ƙudurata ala zalika wa gairihi min da'ati illa billah, duka suna wurin Allah, alaihi tawakkaltu, gare shi ne madogara tabbatatta take shi Allah, wa ilaihi unibu, gare shi ne makoman mu duka, arju aka mai da mu wurin Allah. Wa ya qaumi la yajrimannakum.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود، ما مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح، وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Sai ce wa ya ƙaumi, ya ku mutane na, la ya jari manna kun shiƙaƙi, ai kada wala ya jiri manna kun, kada ya ɗauke ku shiƙaƙi saɓawa ku da ni ya sa ku ƙibin dokar Allah. Khilafa fa'ilun ne bi fa'ilu ya harimu, wal lamiru maf'ulu awwal wasani an yusibakum, ina muku tsoron ya same ku mislama asaba qauma nuhi, irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu. Wato shi annabi Nuhu shine awwalul anbiya'i shari'ati, farkon annabin da ya zo da littahi da doka. Shi annabi Nuhu qaumuhu awwalu man ittakhadha ibadatal asnam, mutane ne su a farkon wanda suka fara bauta magunki duniya, shi annabi Nuhu. Sannan shi annabi Nuhu an haihe shi ne Dimishka, wato Dimishka babban birnin Siriya, nan ne an haihe annabi Nuhu. Amma kuma an bizne shi cikin ƙasar Kufa, ƙasar Saddam Hussein, Iraki, nan ne aka yi mai kabari. Yana da shekara 40 duniya.
Allah ya aiko shi shina manzo, yayi shekara 950 yana kira, ma'ana shekara dubu ba goma. Ba su ji ba, an ka yi addu'a ba kan damiya aka yi kwandon ɗin duniya gaba ɗai. To da aka yi kwandon ɗin duniya, sannan bayan ɗuha ne mai da shekara 60 yana kiran jama'a ta yi. To wannan duka suna shekarun Annabi Nuhu, shekara 1050 kenan ka haɗa can dubu ba goma ga 60, shekara 1050 duk shine rayuwa ta yi. To lokacin da yana yin jirganya, wata tsohuwa ta zo ta iske shi, amma muminata, bakin masallaci ne nan Kufa, ta ce mai, mina na kaka yi wanga abu? Ya ce jirgi na Allah ce yi za a halakar da kafirai da ruwan duhana, wana jil mumini na tsiratar da muminai bi hazihi safina, da wanga jirganya. Ta ce to in ka kare, in lokaci yayi ka haɗa mini in to in shiga jirgin. Ya ce to. To da lokacin za a yi ruwan duhana, sai Allah ya mantar da Annabi Nuhu, bai kira tsohuwar gaba. Aka yi, aka zo aka halakar da su, an ka to jirgi ya tsaya, mutane na hitowa. Ana cikin hitowa sai ga matagga, sai ta ce mai, na ka mun yi alkawali da kai, in lokaci yayi za a yi ruwan duwa na ka faɗa mini in taho. Ya ce gaskiya na. To a an kai, ta ce ni ma ban sani ba. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibril nan shi faɗa mai cewa na tsiratar da ita cikin ɗakinta, ba ta shiga jirgi ba, kuma ɗakinta ita kuma ta san abin da amma duha na ba, wato ko wani abu kariya Allah sai kare duka. To dai Allah ya ce ina nuna ma mutane wuqayatullah, tsarin Allah ya fi komai. Don haka ha shine tarihin abin da suka yi magana da ita da Annabi Nuhun. Kowa mamaki ya isa, don bai san kowa bai san wanda an ka tsiratar da shi ba, sai da mala'ika Jibril zai bayani. To shine Allah yake ba mu labari, ya ce au qauma Nuhin, ko mutan Annabi Nuhu, au qauma Hudi, ko mutanen Annabi Hudu. Shi Hudu dama mun ce muku ƙasar Yamal ne yayi rayuwa. Au qaumi Salih, ko mutanen Annabi Salihu, su ne Hijir min al'azabi. Duk Allah ya ce muka tsiratar da mutanen su na gari. Wa ma qaumi Ludi, amma su mutan Annabi Ludu, ay manazilahum, gidajensu da ku da aka sauka mu Qur'ani, Allah ya ce minkum bi ba'idin, ba nesa na ba tsakanin gidanku da gidajensu, don su cikin ƙasar Jordan ne. Ƙasar Jordan kuma tana maƙwabtaka da Saudiya. To saboda haka Allah ya ce wa ma qaumi Ludin bi ba'idi, ba nesa ba ne, ay yaskunukum. Yace minkum bi ba'idin wastaghfiru rabbakum, ku je ku yi istighfari, neman gafara na ga zunubin ku, summa tubu, sannan ku tuba ilaihi, zuwa ga Allah. Inna rabbi, Ubangiji na Ubangijinku, rahimun, mai tausaya na mai jin bil muminina, ga muminai nan duniya da lahira, wadudun, masoyi ne, muhibbun, mai so na lahun, ga muminai shi Allah. Wanga suna na wadudu ɗin ga, in ka ambatai kana da buƙata kasa ya wadudu, nan babu yaɗi, amma ka sa ta wurin kira ya wadudu har 400. In ka kare ka roƙi Allah, ka yi sadaka ka gani. Hadisi na manzon Allah cikin Nuzhatul Majalis na gani ya ce duk abin da ka roƙa Allah yana karɓa. Don ma'anan ka ji ya ƙara fassara, ya ce ma'anar wadudu shi Allah muhibbun aka ni mai sona lahun ga mumini. To ka ce ya mu ya wanda ka sona, shine ma'ana ya wadudu so 400 ka roƙi Allah. Cikin Nuzhatul Majalis ka kallo hadisin nan ka gani. To wannan shine. To saboda haka qalu ya Shu'aibu.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
To sai ce wa ma anta?
Qalu, sai suka ce ya Shu'aibu, babu wani ladabi, duk sabon manzan Allah sai dai su ce ya Abal Qasim, sabon Annabi Muhammad, ya Abal Qasim ko ya Nabiyallahi ko ya Rasulallahi, amma baka jin sun ce ya Muhammadu. To wannan su ko duka na jin wa'yan ga kawai gaya ne suka ambata. Ya Shu'aibu ma nabqahu, ka sani ba mu fahimta kasiran abu mai yawa min ma na ƙulu cikin abin da ka wuri, kila abin da mun kwarki ɗan kaɗan ne, ka bar wahal da kanka. Wa inna lalaraka fina la'ifan, muna ganin ka kai ne mai rauni a cikin mu, zalilan. Walau la rahaduka, in ba ma dan danginka ba, akwai inda muka jin nauyi cikin family ɗinka, ashira taka, lara jamnaka, wallahi da mun jehe ka bil hijarata da duwatsu. Wa ma anta alaina bi azizin, yi muna haka mu yi haka, wallahi bai zan mabuwayi ba gare mu. Karim Allah da nake ɗauke da shi wata wataraku katali, ku ce har iyali na ma saboda suna wasu da kuka kunya shine yasa kuka bar ni, li ajalihin wala tahfazuni, kada ku bar ni lillahi, wala tahfazuni lillahi, ba ku bari na saboda Allah. Wattakhastumuhu, sun riƙe Allah wara'a kun aje zihiriyan baya, mambusan abin jewa khalfa zuhurikum bayan ku, tunda kun ce akan iyali na, ba ku ce saboda Allah mun ka barka ba. La taraqabu, inna rabbi, Ubangiji na shine Ubangijinku, ko kun so ko kun kibi, ma ta'amaluna muhidu, ya gewaye da abin da kuka aikata, ilman ga sani ne, wai jazikun zai saka muku. Wa ya qaumi i'malu ala makanatikum.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje mutum duniya, amma kuma ya aje akwai jarabobi da suke da makukka. Kowace jaraba tana da maki, an ka haɗa makin nan mutum na samu ya wuce. Amma mutum ya ce ba zai ɗauki Allah jarabtai ba, bai yadda da jarrabawa ba, to shi ko ya kaɗa kai ne wani wuri, don bai hana Allah zartar da abin da ya niyya, kuma bai da wani sakamako illa abin da zai biyo walakantarwa kawai. Manya-manya sahabbai da annaba da tabi'ai, ko ne ka ji wahala abubuwan da ya ta haɗuwa da shi, to ya ishe ka. Akwai wani sahabi ana kira ne Abu Mansur, sahabin manzo Allah ne. Abu Mansur, annabi ya yi bayani game da hake sallah cikin lokaci, ya ce duk abin da za ka yi ne kar sallah ta zama baya, ta zama ita ce gaba, kana riƙe da ita. To Abu Mansur sai ya hake haka yana ta yi koyoshi, sai Allah ya mai rasuwa. Bayan rasu sai Allah ya tasa yana mai tambaya cewa Abu Mansur, wani aiki kaka aikata a cikin rayuwarka ta duniya? Ya ce tun ranar da annabi ya gaya min sallah ita ce azamul ibadat, duk aiki na ibada wanda aka yi da gaba sallah ce, duk aiki na ibada wanda aka yi da baki to zikiri ne, shine gaba. To ina nan riƙe ban hwasa ba. Allah ce ai sallar ka ban amsa ba kuma ban son ta. Ya ce sai mi? Ya ce na hajji 40. Allah ya ce ai ban karɓi hajjin ba kuma ban son hajjin. Sai mi kuma? Ya ce na tsaya waɗanda guda biyu, inda sun yi kyau kan zan ci gaba da kawowa, amma yanzu na san na halaka sai yadda an kai da ni. Allah ya ce to kana tahiya Madina, ka biyo wani loko ga kashi, kai ka wuce ka ga, to ai in kai ka gani mai biyowa shi kila bai gaiwa bai gan shi ba, ka dawo ka sa wani abu ka jaye kashin gehe, To na ma gafara, na karɓi aikin kuma na ma gafara akai ne. Shi bai ya mamanta da wannan abuwa. To amma kuma Allah ya ce shi ne. Duka wannan darussa ne, saboda ko ne za ka yi ka kyautata, ko ƙarami na babu ƙarami, don baka san wani za a karɓa ba, kuma gudana aka so. Duk abin da mutum ka yi gudana Allah ka karɓa duk. Sannan duk laihin da mutum ka yi gudana kuma aka kama shi da shi. Kun ji shaidan da kai ne ya haɗi. Ya ce kuntu asaitu rabbi, na kasance na saba ma Ubangiji na marratan wahidatan, so ɗaya. Wa kuntu mal'unu, ni zama abin la'ana, ba ni ba rahamati. Mina na can kai hima Annabi Adamu sajada, shi na Allah hin guda tak. To saboda haka laihuhuka guda biyar ne wani malami ya ce su ne muhimmatu masu halaka, amma biyu ɗaya zan gaya muku, ya ce ba zan haɗu uku ba. Ya ce na farko hasada, ita ta halakar da shaiɗan. Ya ce na biyu kwaɗai, shi ya halakar da shi ko Annabi Adamu. Ya ce saura ba zan haɗa ba. To bai kuma haɗe uku ɗin ba, amma ya ce su ne waɗanda ka halaka mutum guda biyar. To saboda haka mutum ya kiyaye. Akwai wani sahabi yana zakkuwa wajen manzo Allah ya bar zakkuwa. Annabi ya ta ya iske shi, ce ka na bar ganin ka. Ce wallahi babu wanda nika so yadda nika son ka. Babu wannan halittar da Allah bai yi ta ba wanda nika son ka. To amma abin da ya hana ni zuwa wurinka, ba ni da sutura da zan sa in ruhe al'aurata. Nan da ka ganni nan yashi na ni jawo ni turbu ni ruhe gaba garan. Duk da sallah nika da zaune nika yi ban miƙewa imai. Annabi ya wace musahabbai ne Allah na aikata fa innahu fa'alun lima yuridu, ina aikata abin da ya nufi. Haka Allah ya nufin bari ne, haka Allah ya bar shi. Amma wannan mutum inda za a bayyana haske ne cikin taron kiyama kowa sai ya ga haske ne. To amma kuma gashi nan duniya bai da abin zai lulluɓe ta wuri na, kuma babu wanda ya kaso a da kaso na. To wannan duk ana gwada wa mutane akwai jarrabobi iri-iri, sannan akwai juyawa. Abin da ake gare ka gobe yana iya zama ga wani. Na ba ku labari mutumin da ya aure, wannan mutum ne a cikin babban birnin Qatar, ya yi amarya wadda ya kaso, yana ango kayan ta zo ya shirya kaza an dafa an gyara, an ka kawo amaryan nan ya ɗauko kazan na ya aje filin gida. Sai ga mai roƙo, wato kamar mai bara, ya zo yana ta bara yana kallon su. To sai matar ta ƙalla wani yanki na wannan abin nan, na wannan kazar. Ya ce, "Mi za ki?" Ta ce, "Ina so in ba wanga almajiri ne mai roƙo." Ta ce, ya ce, "Kada ki, ba gidana ba ni. Ai ba a ɗuka ba almajiri na." Almajiri shi ko dandare ƙita ya yi zamani ne. An ka ci abin da aka ci, an ka raga sauran ƙasa da wani abu aka ɗauka yana kallo, ko su ruwa nan inda yake tsaye, kwatami an ka zuba don kai ɗauka ya ci. Shi kenan Allah ya ce, "A to hakun ka yi." To shi kenan. Kwana biyu shi ko Allah ya karɓi abin na hada-hada da ya ka samu ta tsaya. Komi na inda ya lalaba abin ya tsaya. Sai abin ya tsaye tak. To da abin ya tsaye, shi kenan sai mata ta ce mai, "To ni ka san dama hadon kana da ni gidan daula ka ɗauko ne, yanzu kuma ba ka da ban iya zama tare da baka da daular. Ka bani dama in je in auri wanda adda daula shi auren." Ya ce, "Na baki dama." Ya ba ta takarda. Ta dawo, wani ya shoko shi ko mai arziki sai ɗauka. Ya tai da ita kuma ranar da take tana amarya ranar. To sai ga kuma sun aji kaza irin wancan dafaffa. Sai ga mai bara shi ko ya taho. Ya zo ya bara sai ta ƙalla, "Mi za ki?" Ya ce, "Zan ina son in ba mai roƙon ga." Ya ce, "Miƙa mai kazar duka, bari yanzu zan je in so mana wata." Ta tallabo kazar ta miƙa mai. Ta dawo yana jiran ta ko tatto sai ta to tana hawaye tana kuka. Ya ce, "Mi?" Ta ce, "Wancan da kace in ba shi na mijina na harko wanda sake ni, wanda ya aure ni. Shi na aka ina ka baranga." Ya ce, "Ni ko ni na wannan mai bara da kun ka hana ma, yanzu ni na mijin ki yau." Sai Allah ya juya abin. To duka ana gwada ma akwai jarrabawa ga sunan sai ka gaji da kallo. To saboda haka abin da aga hannunka Allah ne ya riƙe ma, in ya jaye shi kenan wani wuri yayi. Ka ya tara abi abubuwa saboda jarrabobi ga sunan bila adadin. To mu tai karatu. Ya qaumi, ya ku mutane na imalu, yanzu in ba ku bin abin nika ku je ku yi aiki ala makanatikum, bisa ga fahimtar ku, in ba ku bauta mu wanda nake. Halatukum, naku hali, inni ni amil, Zan yi aiki ni ko bisa ga tawa fahimta, ala halati, wato tana daidai da waccan lakun dinukum waliya dini, naku addini gare ku nawa garantu shine wagga. Ku yi aiki ala makanati kun ga fahimta ku, ni in bisa ga tau fahimta wanda aka bauta ma. Sawfa ta'lamuna, da sannu za a kai ranar da za a gane man wane na ya tihi azabun, azaba za su zuwa yukhzi ta kunya ta gaban jama'a kiyama, wa man huwa kazib, shi wane na an makareci, to wani na kuma yake bisa ga daidai. Wartaqibu, ku te ku yi saurare, in taziru, ku saurara, aqibatu amrikum, karkon al'amarinku, inni ma'akum, ni tare da ku, raqibin, cikin masu saurare niki, muntazirun. Walamma jaa amruna, lokacin da al'amarin azaban mu an kai kika din azabar ta taso, ihilbi ihlakin ta halaka su, najjayna shu'aiban, muka tsiratar da Annabi Shu'aibu tare da mutum 4,000 inda ya samu, wallazina amanu ma'ahun, da waɗanda suke tare da shi, bi rahmatin, da tausaya, minna, wurin mu. Wa akhazatil lazina, mun ka kamma wa'ancan, zalamu sayhata, wa'anda suka yi zalunci da asayhata, tsawa. Shi ko dama inna badasha rabbika la shadidun, damƙa Ubangiji mai tsanani ta da ya kan ma babu a ansuwa ba, kowa jayewa shi kai. Wa azbahu, sai ga sun waye gari, fi darihin, gidajensu, jasimi na gurfane, bariki na alar rukubi maitina, suna matattu, ka allam ya ganau fiha.
كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين وإلى فرعون وملئه واتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد.
Ya ce ka an mukhaffifa ka annahum lan yaganau, ka ce ba su zauna duniya ba, fiha ala bu'udan, nisanta, limadiyana, gabanin rahama Allah ita ta tabbatar ma mutanen Madiyan, kama irin yadda ba'udat Samudu, muka nisanta rahama ga Samudawa. Walaƙad arsalna Musa, haƙiƙa muna kuma muka tadda ambasada, ɗan saƙo shine Musa, bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubinin, da kuma hujja bayyananna, burhanun bayinin zahirin, ila fir'auna, ga hujja zahira zuwa ga kahiri uban kafirai shine Fir'aun, wa mala'ihi. Shi Fir'auna suna ne Walid ibn Mus'ab, shi sunan shi na ƙwarai Walidu ibn Mus'ab, amma Fir'aunan sunan sarautar da ya hau ne har ya wuce wuri. Wattaba'u amra fir'auna, suka bi al'amarin Fir'auna, wa ma amru fir'auna bi rashidin, al'amarin Fir'auna babu alama ko shiriya bale shiriya. Ya qaddimu, zai gabata, qaumahu, mutane, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, wa yattabi'unahu, su bi shi, kama utbi'u fi dunya, yadda sun ka bi shi nan duniya. Wa awradahum, ya gangaro mauta, adkhilhum nara, Allah ya shigar da shi wuta, wa bisal wirdil mawrud, tir da wannan abin gangarowa ga wanda ya gangaro, ita ce wuta. Kuma inda za a sa shi din, Allah ce idkhilu ala fir'auna ashaddal azabi, a sa shi mahi tsanani, inda wutar da ta yi ko ina zahi da kuma kukkullewa, to nan za a sa shi. Wa utbi'u.
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
To wannan abubuwa duka su ne Allah yake ta ba su asar mutum ya san ta yayi taka tsantsan. Wayan ga da aka waɗi duk su ne jigajigan ta a duniya inda ya game da halaka na kowa za ka waɗi bai kai wayan gaba. Shi Fir'aunan ga da kaji muna faɗa, to su ne a'immatin nari, shugabannin wuta, su ne za su yi magana a cikin wuta, a ba su dama saboda matsayin su yi magana. Qala allazina kafaru rabbana arina lazzaini alallana min aljinni wal ins Naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalina. Har shaydan ma za a ba dama shi ma ya magana cikin wuta. Wa qala ash-shaytanu lamma quliya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum wa akhlaftukum ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li wala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhi wa ma antum bimusrikhi inni kafartum bima ashraktum min qablu inna az-zalimina lahum azabun alim. Shi shaidan zai yi wannan magana. To shine wannan. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce tir da wannan magangara, zalikal maskuru, wannan labari ai min amba'il qura, labarin garuruwa ko alƙaryu da muka yi ta zanawa. Ba muna zana su ɗena ba, muna zana suna na qussuhu alaika ya Muhammadu, muna baka labari na min ha da gare su don ka ɗauki darasa. Kowane gari sai mu ce ma an yi abu kaza gehe kaza, an yi abu kaza lokaci kaza, an yi abu kaza irin tare da wane da wane iri kaza. Duka kai ko karanta ma al'ummarka ko abin da al'ummarka sun kai maka ya juriya. To shi amfanin karantawa. Qa'imun ai wahasidun, kowane suna tsaye ne, wahasidun kuma sun kuma girbabbu, wato an halakar da sun kuma kwanci cikin ramu kamar ba a yi su ba. Halaka bi ahlihi wala asara lahu, ko daurari babu na alamarsu. Kazzar'i, kamar abin shuka wanda ya nina dawa, almahasudu wadda an ka girbe, bil manajimi da adda, sai dai ka gane komai na kwance. To su kuma haka an kai duk wani yana cikin rami, an halakar da su, ba wanda zaka je ka sama yanzu, sun yi ai musu. To shine wannan. To sai ce mi duniya haka da ka gani, in ji Allah ya ce ba mu yi zalunci ba bi ihlakihin eh.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. صدق الله العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk wannan zane da mun kai kowace alƙaryu shine can da ya ce min anba'il qura na qussu alayka din da mun karantu. Kowane labarin alƙaryu tun daga Yamal da muka yi labarinta, muka faɗo Hijiru, ƙasar Annabi Salih. Hijiru tana tsakanin Sham da Madina, nan ne Hijir take. To muka yi labarinta, muka dawo Misira, muka yi labarin su Fir'auna, muka koma Turkiya, muka yi labarin Annabi Ibrahim da Lamaruzu, muka je muka yi labarin Annabi Nuhu cikin ƙasar Kufa, don an haife shi mun ba da labarin cikin garin Dimishka, babban birnin Siriya an ka haifi Annabi Nuhu, amma ya rayuwa Kufa, Kufa ko tana cikin Iraki, ƙasarsa da nan an ka ruhe shi. To duk wannan labarbura da muka yi ta basuwa, Allah ya ce ma zalamnahum, wallahi ba mu zalunce su ba, bi ihlakin na halaka su bi gairi zambin, ba tare da sun yi laifi ba, a'a, walakin zalamu anfusahum, su suka zalunci kansu bi ishraki bi da yin shirka. Fama aganat dafa'at anhu amwa alihatuhum, gumaka da dukiyarsu ma aganat bata wadatar da su ko tattare musu komi ba ko ga abin lokacin da mun ka tadda azabar allati yad'una, abin nan da suke bauta, ya abuduna min dunillah, Abinda ba Allah ba, ai gairihi wani nai, min ɗin nan za'ida na shay'in. Lama jaa amruna, lokacin da amru rabbika, al'amarin Ubangijinka, kai annabi ko kai mai saurari, azabar ta taso, to wala duk wancan abu bai wadatar da su da komi ba. Wa ma zaduhum bi ibadatihin laha ghairi tatbitin, bai ƙara musu komi da bautar gumaka ko wani abu da suka ra'ayi gaira tadbitin sai hasara da taɓewa. Wa kazalika, haka nan mislu zalika al-akhazi, irin wanga kamu, akhadhu rabbika, kamu Ubangijinka da yake, inna badasha rabbika la shadid, damƙa Ubangijinka damƙa ce ta ƙwarai ba mai karɓowa. Amma in ba Allah ba, duk wanda ya damƙe ka akwai ƙarfin da yake iya an saka wurin wannan kamun. In ciyaman ya kamma na local government, gwamna ya ce a sake ka, ko bai ba ciyaman labari ba. In gwamna ya damƙe ka, shugaban ƙasa ya ce a sake ka, don su adda federal government da kayan, ko bai gaya ma gwamna ba. In gwamnati shugaban ƙasa ya kama ka, majalisar ɗinkin duniya ta yaƙa ta karɓo ka. To amma banda damƙa Allah, in ya kama ka, ka kamu. Inna akhaza nan ne ko iza akhaza alqura, idan Allah ya kama alƙarya, irin wannan alƙarya ta Baitul Maqdis da aka kama, aka rusa ta, ta duka rufin ta ya zo ya ruguza, ga ruhi da komi kan hanya. Da Uzairu ya biyo, shi ko ya fito da cikin ƙasar Rum, sai biyo ya ce ya biyo yana taɗa ajibi, ya ce kai fa Allah, ya Allah kuma ka tadda wannan alƙarya bayan wannan rusawa, bisa ga ta'ajjubi. Wa amattahu Allah, Allah ce kai ma mutu din mi'ata ami, ya mutu shekara 100, sun ma'aya, sannan Allah ce muka raya shi ya kwalko. Aka tambayi kam labistun labista yaumin aw ba'ala yaumin, dan ya kwanta sai ya tashi yammacin yini. Aka ce a ina bal ka zauna mi'ata amin, shekara 100. Fanzur ilahi marika, ga jakinka nan shi bai holko ba, ka kalla. Sai jakin ya daura abu ƙasa suka gamu, sai aka tadda jakin ya gani. Aka ce ka duba kuma zuwa ga cimenka, ya duba kuma ya lasa ya ji bai canza ba. Don mi mun kai ma haka? Wala anna Allah azizun hakim, kai ka san Allah azizu ne, wanda in ya tunkaro abu abin da ka buwa shi akan da azizu hakimi, gwani ne mai hikima. Ka zama cikin waɗanda a farkon imani da yadda da wannan abu. To shikenan sai Yahuda sun ka riƙa Uzairu ibnullah, wanga dan Allah na, kowa bai samu gata ga in ba dan Allah ba. Iri ne kuma ya faru ga Annabi Isa, shi ma Allah na son ya nuna ƙudura, ka wani ya ce Allah ba shi ko ba da uwa ba da uba ba. A'a, Allah na yi ko ba uwa ba uba. Aka ka Annabi Isa, Maryam, Allah maɗaukin sarki ta samu ciki shekara 13, ta zo ta haifi abin haihuwa daga sunanta, je ta ɗauko suturar ta da ta shanya, ta dawo mihrabin ɗinta na masallaci. Ko da ta je can, ga Jibrilu ya taso mata, ta ga namiji haikan, gashi bai da niyyar tsayi sai wurina. Ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ya ce to ai ni wannan da kika hudi, ni ko inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya, ni ko shi ya aiko ni, ba ni wasa ko ke ne mi tsari sai na zo na cika. Don mu la yasuna Allah ma amarahum. Ya zo fura aljihu rigarta ko ya fura zanenta, sai ga ta ta samu ciki. Cikin nan da samu ne da haihuwa ne awa guda ne duka tak. Sai gashi ta abin nan ta tallabo ta taso ma jama'a, wa atar qaumaha wa hiya hamil, ta taso ma jama'a da bakin masallaci, ta ya zani in huskanta? Sun ka tato ya Maryamu in ana laki daga ina? Inni nazartu lirrahmani sauman walan ukallima al-yawma insiya. Ta na alwashin azumi na rashin magana. Saboda haka wa asharat, sai ta nuna ku tambaya ga mai magana nan in magana gare ku. Kaifa nukallim man kana fil mahadi sabiya, ya muka magana da wanda ke cikin tsumma, ke dai zaki bayani. Ta sun ka dami mama ta ce kai inni Abdullah atani alkita waja'alani nabiyyan waja'alani mubarak aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya waj'alni barran biwalidati wa lan yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salamu alayya yawma wulid wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan zalika Isa ibn Maryam. To wannan shi haɗi su haɗi, ku bar zargin mamata, ni bawan Allah ne, annabi ne, inda na je duk sai na amfana, mai albarka nake amfana in ƙara gaba. An ce cikin ta yadda ya kai ma haɗu da wata mata, ya haɗu da wani mutum, ya kere shi, ya ce mai zo ka gani da Allah, Matata ta mutu ga inda an ka ruhe ta can, don Allah ka taswa min ita, na ji labarin dama kana tadda matattu. Annabi Isa ya toce gwada mini shi ko tun da aka kawo gawar ta yana nan makabarta nan zaune, amma tashin da yayi ko da ya dawo kabarin ya bace mai, ya gwada wani kabari, shi ko mai kabarin ne ya mutu bai da rai, ba musulmi ba. Ya gwada kabari ne, Annabi Isa ce tashi kum ya Abdullahi, ya tashi. A'a, da tashi ne ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Isa rasulullah, ya karɓi musulunci. Yana ce ba shi ba ne ho ya Isa, ya ce mut, sai ya mutu, ya samu imani, sai aka ruhe shi. Yanzu ita kogarsa nata za ta yi, sai gwada dibi kabarin da kewa gwada ce gata. Annabi Isa ya ce kum ki tashi ya amatalla, ta halka. Ya ce ita ta nagode nagode, ya yi godiya. Annabi Isa ya wuce, sai wannan mutum ya ce tun sannan kana nan? Ta ce mai, ya ce tun sannan ina nan da kin mutu, tun sannan ina wurin ga. Ta ce to yanzu dai kan baka yi ka baka yi barci ba, amma yanzu barci ta aza bisa kafarta ka samu ka yi barci. Yana barci, yana ta barci, yana da barci, sai ga dan sarki. Shi ko dan sarki na mai shagwaba, ya biyo cikin darbuka irin abin da aka yi na raƙumi, muna cewa kamar tarko. Ko da ya biyo sai ga wata mace mai kyau, babu irin ta kyau, amma ga wani na yana barci, kila mijinta ne. To ya za a yi baka magana da mace ga mijinta? Amma sai suka juya baki da shi da ita, don ita ko ta hawo ga daula, sai suka kawo magana kura mai ishara, ba a buɗe murya, ke rabu da wannan taso ɗai, sai ta aje shi ɗai kina barci, ta sheko ta shiga tarko darbuka irin wannan abu da aka yi ai mai runwa. Suka tahi, to suna kai can cikin wata inuwa, sai an ka aje ana shaye-shaye nesa ana huta, shi ko ya holko. To ina matar ga bai gane ta bai duba ko ina, sai ga sawun dawaki, sai tabin sawun. Ko da ya zo ga ana shaye-shaye, ga ta kusa ga wani dan sarki zaune, ya ce magana banza kenan, ya kama hannunta ya ja, su ko ƴan da su ja, sai na ga da za a yi ana ta rigima. Sai Allah ya sa kuma hanyar Annabi Isa ta, sai gashi ya biyo, ya ce ya Annabi Allah, ta horo Allah ba kai ka ta sami wagar ta mutu ba? Ya ce eh ni an tasa. Ta ce a ƙarya haka. Ya ce wa ka ƙarya? Sai ya ce mut, ta mutu kahira, an ka barta nan. Kaga wancan ya samu imani, ita ko ta rasa. Shi Annabi Isa ya wuce, shi ko wanga ya yadda da shi kenan, kowa ya rasa. To wannan ya shi imani, wannan ta rasa saboda ta ƙarta annabin Allah. To duk wannan abubuwa su ne. To wannan abubuwa ana ta haɗuwa da su. Shine ya ce inna akhazu riqan iza akhadha alqura, idan Ubangiji ya kama alqarya, urida ahla wa hiya zalima, ay bizunubi, ay wala yughni anhum man akhazu, duk wanda Allah ya kama, min akhazi shay'in daga abu, inna akhazahu, kamun Allah alimun shadidu, mai raɗaɗi na mai tsanani ne, ba sassabci. Rawal Shaykhani, Buhari da Muslim suka rawaito, an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari, qala qala Rasulullah, ya ce manzon Allah ya ce, shi Abu Musa al-Ash'ari sallallahu alaihi wa sallam, la yumli, Allah yana jinkirtawa lizzalimi, ga azzalimi, amma ba ya ƙyale shi, hatta idza akhadha, in ya kama shi, ya talifu, sai shi halaka shi. Summa taqara'a Rasulullah, sai manzo Allah karanta wannan aya sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka azzalumi kajiya zaluncin da aka yi jinkiri na an kai ba Allah ya tabbatun abin ba, tun da ya rantsuwa hana zalunci kai ne ya ko hana bainakum, wala tuzlimu bainakum, kar ku yi tsakaninku zalunci, duhu na kiyama. Duk abin da haka ya tara duhu na ɗif, kaka ƙara kaɗa kanka, kana da ɗakin harko ka ƙara ƙuriya, ka ƙara tara, ka ƙara koma ƙuriya, kuma wallahi kai za a yi mai hisabi. Jiya mun yi bayani ko kowa duk abin da mutum ya yi wallahi sai ya biya wanda ya cuta. Komi yawan abin zaluncin da ka yi, a ɗibi aikin ka mai kyau ana tabiya ya ƙare, a komo ana awon zalunci, zunubin wancan wanda ka zalunta, a ɗiba sai a azama, a sallame wancan, a koma auna wancan, a sallame shi, a dan ƙarama. Ka komo yanzu mai ɗaukan nauyin zunubi shine abiyan mutane. To kuma ranar babu naira, babu dala, babu euro, babu fam, babu dinari, babu dirhami, babu riyal, kuɗin ko ina babu. Alhasanatu wasayyi'atu, aiki mai kyau da mara kyau su ne kuɗin lahira. In kana yin amanun da Allah ya ce ka biyo da amilus salihati, walillahi alhamdu. In ba ka yi, to shi dai mumini yana samun sauƙi. Duk wanda ya je da la ilaha illallah, sai an tara abubuwa, sai a zo takarda ba ta wuce haɗin hannu ba, duk sai a aza, ana aza nauyin ta duk hijaye nauyin skelin wa'ancan duk zalunci abubuwan da an kai. To wannan shine abin da mumini ya samu wannan gara basa. Allah shi taimake mu.
Abinda muka faɗa ban kan kuskure, Allah shi yafe muna. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Allah shi agaje mu, shi kalle mu kallon rahama. Allah shi muna dabulin ɗin kyakkyawa, mummuna ya yi muna ya yi kafir anna, ya kakkare su duka. Duk abinda an mummuna, Allah ya karkare shi cikin littafin mu. Wanda suka assasa zaman ga, Allah ya musu gafara. Allah ya cece ƙasashen musulunci. Allah shi yi musu ɗauke da gudunmuwa. Najeriya ta gurfana an karya ta, Allah ka tadda ita. Kayanka ne, ƙasarka ce, mutane kuma bayanka ne. Allah kuma kai kuka ka kama muna, ka agaza muna. Jihar mu ta Kebbi ma ka kama hannun shugabannin zuwa abin da zai amfani. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, bukatun kowa ne musulmi Allah shi biya. Allah ya ruha asirin mu, ya share hawaye.